Inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin gaskiyar batu akan mutuwan shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, da kuma jita-jitan da ake yaɗawa na juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, wanda dai makiya haka zalika kuma masoya Yahudawa da kuma masoya kafirai suke goyon bayan ganin an yi juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso da kuma ganin an kashe shugaban ƙasar na ƙasar ta Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. Shi yasa dai dan Allah muke so da ku gyara zama tsaf domin mun sakullo muku ingantattun rahotanni da kuma wasu bidiyoyi kai tsaye daga can ƙasar ta Burkina Faso. Yasa dai muke so da ku gyara zama domin jin asalin gaskiyan batu da kuma irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da kuma na sharing din wannan rahoto domin dubbanin al'umma da kuma 'yan uwa da masoya mulkin soja su kalla. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyon, za dai mu so idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Bayan ta tashi gari ba, ba munafukai waɗanda ka son Afirka ta ƙone don dalilin zukatunsu, don dalilin ra'ayin abin da suke so. Ko yanzu na ji vokalin da Hausa mu nan ga Cote d'Ivoire har rancewa suka yi tsakaninsu da Allah Ibrahim Traore ya mutu yau kwana na biyu da mutuwa, shina ga hannuwan Wagner. Yanzu Wagner za a dibawa cikin Burkina Faso, menene menene kai Hausa mu. Na rance da Allah, ku yi tsoron Allah. Kusan da sani duniya wallahi ko na biyu ce. Na rance da hizbi cikin ta Qur'ani, kai ma wani fatan mutuwa, kai da kanka aka iske ka. Kulli nafsin za a tar mutu. Wallahi dukan mu sai mun dandani mutuwa, wallahi dukan mu sai mun mutu. Mu zan tunawa da ramukan da za mu, mu zan tunawa da Allah, mu zan tunawa gobe za mu zama fato-fato. Kwarin daji su ce mu cikin kabarin nan. Son zuciyarka da shi kai ka da shi baruka. Kai mutum kana nan ka zama kafiri, ka zama arne dan son zuciya, dan son wani abu, dan kana ra'ayin Bazoum ko kana ra'ayin tarayya. Ka mance da Allah, ka mance Allah na heltuka, ka mance zaka koma ga Allah, ka mance wata rana za a ce babu ka. Kai ma wani fatan mutuwa, kai da kanka zaka mutu. Peut-être ma zaka rige shi mutuwa. Abokaina ko 'yan abone kina, babu abin da an kai Burkina Faso. Farfagante ta Faransa da mutane na Faransa, su Patrice Talon, su tsohon kasanga, su mutanen tarayya, farfagankin su ne waɗanda ba su son layas. Bidiyon da kun ka gani ana ta wallaha ta cikin WhatsApp, ana ta cewa an yi kudeta Burkina. Bidiyon kin 2015. Depuis 2015, lokacin nan Ibrahim Traoré ma bai san ma shi zama president kin Burkina. Depuis 2015, kuma video yanke tana sun kai. Akwai video complet inda video ta wadi dat kinta, inda an ka gayi abin da aka magana. Sun ka yanke ta, sun ka kawo ta gaba. Kuna tamaha yau a yi kudeta a Burkina yau kwana biyu uku ba a san an yi kudeta ba, ba a tashi ba. Wanda za ka yi guberne duka 'yan Burkina Ibrahim Traore suke so. To mutane, ku yi tsoron Allah, ku bar karya. Karya ba ta da unhanin komi. Ku san da sani za ku koma ga Allah, wallahi za ku koma ga Allah. Mutum shi tare da makai ne guzuri na ƙwarai. Kana nan kana ta karya, kana nan kana ta wallaha karya don son ranka, don son zuciyarka. Ka mance akwai Allah. Salamu alaikum.
Wannan dai shine asalin cikakken irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Burkina Faso. Babu wani yunkuri da aka yi na juyin mulki ga Ibrahim Traore a ƙasar. Kuma zalika dai ba a sace shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore ba. Kawai dai wasu abubuwa ne dai suka faru yayin da dai aka nemi shugaban ƙasar aka rasa. Da bayan kwana biyu kuma aka gansa ya bayyana, yayin da ma dai har zuwa sallan Idi sai da ya je ba tare da dakaru ba, kuma kazalika ba tare da sanye da kakin kayan sojoji a jikinsa ba. Yadda civilians ke zuwa haka shi ma ya garzaya. Kuma kazalika Ibrahim Traore yana nan da ransa, kuma kazalika yana nan a raye. Don haka masu yaɗa jita-jitan Ibrahim Traore ya mutu, sai ku daina yaɗawa, domin ita mutuwa fa lokaci ne, idan lokacinsa ya zo zai tafi. Kuma kazalika mutane da dama dai suna mamaki irin ƙoƙarin da Ibrahim Traore yake yi a ƙasar ta Burkina Faso, amma kuma har wasu daga cikin 'yan ƙasar suke buƙatar shugaban ƙasar da ya mutu ko kuma ya masa juyin mulki. Dama dai haka duniya take, duk iya mutum, duk iyawarsa, duk yadda yake so ya ga ƙasarsa ta ci gaba, za ka samu akwai waɗanda su kuma ba ƙasan ba ne a gabansu, su kuma kawai ya za yi ne su ga sun cika aljihunsu da kayan alatu da kuma abin duniya.
Da irin wannan abubuwa da dama yana ciwo al'umma tuwa ƙwarya, wai sai kaga mutum yana shan wahala yana fama a ƙasarsa sakamakon gurɓatattun shugabanni, amma daga zarar in an samu ingantattun shugabanni waɗanda za su iya daidaita komai da kuma daidaita al'amura, sai kaga sun zo suna musguna baki, suna nuna adawa akan ba da kuma haɗa masifu da bala'i kala-kala.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Ƙungiyar dai ta AES, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suna dai ci gaba ne da gagarumin ƙoƙari domin yankin ƙasashen yammacin Afirka ya ci gaba, duk da dai a yankin yammacin Afirka ana nuna musu baƙin ciki da kuma adawa, musamman ma dai ƙungiyar nan wato ta ECOWAS ko kuma CEDEAO. Kuma kazalika dai ƙasar ta Burkina Faso har yanzu dai tana nan akan bakanta gurin ganin ta datse hulɗa da duk waɗanda suke kyamar ƙungiyar tasu ta AES. Haka ma dai nan ƙasar ta Nijar, haka ma dai nan ƙasar ta Mali. Sai dai kuma har yanzu dai ƙasar ta Benin tana ci gaba ne da yi wa Nijar shigo-shigo babu zurfi, duk dai kawai saboda cika ƙudurinta da kuma son biyan munanan buƙatun nata da take so ta ga an buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar nata, wanda kuma gwamnatin China suka bayyana akan cewa ba za su taɓa buɗewa ba har sai sun ƙara gudanar da ingantattun bincike. Kuma kazalika akwai dalilai na tsaro masu muhimmanci wanda ya sa suka ƙi aminta domin ganin sun buɗe iyakar tasu. Sai kuma ƙasar ta Benin har yanzu dai tana nan tana ci gaba da cike da kunci, wanda da ita dai shine babban matsalar ta yanzu ta ga an buɗe iyakar ƙasar, wanda kuma 'yan ƙasa da dama fa gani suke fa kada a yi gangancin buɗe ƙasar, domin fa yanzu an gano Benin tana haɗa baki ne da wasu ƙasashen ƙetare, kuma an tabbatar da cewa shugaban ƙasar na Benin ya riga da ya haɗa kansa da shugaban ƙasar na Faransa wato Macron. Kuma san dai cewa Macron kwata-kwata baya ƙaunar mulkin soji a Nijar da Mali da Burkina Faso, so suke su kaɓar da Nijar. Sannan sun san Mali da Burkina Faso ba za su musu wahalan kwacewa ba, saboda yanzu babban matsalar su shine ya za su ƙwace Nijar, saboda ta fi tsaya musu a ido, kuma kazalika ta fi ci musu tuwo a ƙwarya.